اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
لما سبق وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, ina za a tashi? An kama babun a nikira, za a shiga babun alami ko? Alhamdulillah, a cikin yan uwa akwai wanda ya amsa wannan tambayoyin ko ya amsa abin da ya amsa a ciki. In Allah da a ƙarshe da sauran lokaci za a ji a gani yana aka ce in Allah da za a yi ƙoƙari ma ya zamo an fidda ijaba na muzajiya, ijaba na muzajiya, wato amsa na duk tambayoyin, amsar da yake wadda za a iya misali da ita. To al'alam, alami, ismun yu'ayyinul musamma, suna da zai ayyana abin ambato mutlaƙan, daidai abin ambatan mutum ne ko ba mutum ba, daidai wato wanda yake magana ne ko wanda ake magana da shi ko baya nan, alamuhu. To irin wannan sunan shi ake kira alami. Shi alami ta ya zamo na ɗan adam ka Ja'afar, kamar Ja'afaru suna na namiji, wato Ja'afaru alami ne na ɗan adam, ɗan adam ɗin ma da yake namiji. Wa hirnika ko kuma hirniku, hirniku alami ne na wata mace daga mawaƙan Larabawa wanda an ce ‘yar uwar ɗara Fatubnul Abdi ce, sun haɗa uwa, sun haɗa uwa. Wa ne ko kuma sunan ƙabila kamar ƙaranu, sunan ƙabila ne a Yaman, minhum Uwaisul Qarani radiyallahu anhu. Wa Adani ko kuma sunan gari kamar Adanu, sunan waje ne, sunan gari ne a Yaman, gari ne da ke kan Bahar Maliya, wato Baharul Ahmar. Adan kenan sunan gari. To wa lahiqin ko kuma sunan dabba kamar lahiqu, sunan wani doki ne, dokin da aka ce na Sayyidina Muawiya ne. Wa shazqam ko kuma shazqamu sunan raƙumi, alami ne na raƙumi, shi kuma raƙumin na Nu'manul Munzir. Wa hailatu ko hailatu sunan wata akuya ne. Wa washiku ko kuma washiku sunan kare ne. Shi yasa a nan ya kawo misalai na alami, ya kawo misali har guda takwas, guda biyu a ciki sunan mutum, ɗaya sunan namiji, ɗaya sunan mace, sannan ya kawo sunan ƙabila, sannan ya kawo sunan gari, sannan ya kawo sunan a dabbobi har iri huɗu, da sunan doki, da sunan raƙumi, da sunan akuya, da sunan kare. Wanda duk wannan dai suna ne da yake ayyana wa aka ambata ko wa ake kira da wannan suna. Shi alami iri uku ne, shi ya nuna zuwa gare su da wannan baitin nasa da ya ce wasu ban ata. Shi alami yakan zo suna, wato shi suna shi ne abin da yake nuna abin ambato kaɗai, ba tare da ya fara da abu ko ummu ba, ba kuma tare da ya ƙunshi yabo ko zargi ba. To wannan ake kira suna. Wa kunyata, alami yakan zo alkunya, shine wanda ya fara da abu ko ummu, kama Abubakarin. Abubakarin alami ne wanda yake alkunya, ba ismu ba ne, alamun kunyatu. Ko kuma Ummu Jamilin, Ummu Jamilin ko Ummu Kulsumi. Wa laƙaba, yakan zo kuma shi alami a matsayin laƙabi. Laƙabi shine ma ash'ara bil madhi aw bil zammi, abin da ya sanar da yabo ga wanda ake kira haka ko kuma ga zargi, ya sanar da zargi. Misali wanda ya sanar da yaban kamar Zainul Abidin, Zainul Abidina, wanda ya sanar da zargin ko kamar Anfun Naƙati, Anfun Naƙati, hancin taguwa, hancin taguwa. To wato shi Anfun Naƙati laƙabi ne da ake wa wata ƙabila haka, laƙabi ne da ake masa, ake wa ƙabilar nan laƙabi da haka. Da can ba sa son a kira su da wannan laƙabin, To amma sai aka samu wani mawaƙi mai fasaha ya yabe su da wannan laƙabin, yake cewa qaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba. Qaumun humul anfu, mutane ne wanda su kan matsayinsu kamar matsayin hanci ne. Hanci a ina yake? Ba a sama yake ba can aka. Wal aznabu ghayruhum, wani su shine jela, wani su ko jela ne. Jela a ina take? Ƙasa take, ƙasa take. Wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba, waye ya isa ce zai kwatanta a jela da hancin taguwa? Ba a kamanta, ba a daidaita a hanci da jela. Sai wannan laƙabin kuma daga sannan ya koma yabo gare su. Wa ahiran za ka jinkirta shi laƙabi in siwa husaiba, in ya zo da sauran biyan, da ɗaya daga cikin sauran biyan. In aka kawo suna aka kawo laƙabi, to wajibi ne a fara faɗar sunan kan ambaci laƙabi, sai fa idan ya zamo a waƙa ne. Idan a waƙa ne, to wannan ta yiwu a gabatar da laƙabi kan a faɗi suna. Kafa faɗin wata da take cewa bi anna zalkalbi amran khairahum hasaban bi badin sharyana, ko bi badin shiryana ya awi haula huzzibu. Bi anna zalkalbi amran, to zalkalbi ɗin laƙabi ne amma ya gabaci suna shine amran. To wannan kaɗan ne ko waƙe ne ya sa haka, ya sa aka gabatar da laƙabi a kan suna. Ƙa'ida a gabatar da suna sannan a faɗi laƙabi. Hakanan ma idan alkunya ta zo tare da laƙabi, to sai a fara faɗa alkunya sannan a faɗi laƙabi, sannan a faɗi laƙabin. To wa in yakuna mufradaini, idan ya zamo da suna da laƙabi duk suka zamo kalmomi ne ɗaiɗai ba murakkabai ba, fa arif hatima. To abin da yake akwai, sai ka rafa sunan ga laƙabin dolen dole, dole ne ka haka. Shi yasa sai ka ce ja'ani sa'idu kurzin, sa'idu kurzin, ko ra'aitu sa'ida kurzin, ko marartu bi sa'idi kurzin. Wanda wannan shine ra'ayin mutanen Basra, cewa wajibi ne a faɗa kamar haka. Ba dama a ce ja'ani sa'idun kurzo, ko ra'aitu sa'idan kurzan, ko marartu bi sa'idin kurzin. Sai dai a'a, ja'ani sa'idu kurzin, ra'aitu sa'ida kurzin, marartu bi sa'idi kurzin. Amma mutanen Kufa su suna ganin a iya cewa ja'ani sa'idun kurzu, ko ra'aitu sa'idan kurzan, ko marartu bi sa'idin kurzin. Wanda a nan a Alfiya ɗan Malik ya goyi bayan fahimtar malaman Basra cewa dole a rafa, amma a wani littafin nasa sai ya goyi bayan fahimtar malaman Kufa. Yasa shi ɗan Malik mai Alfiya, saboda yalwatar iliminsa da daɗewarsa yana ba da ilimi, yana littattafai daban-daban, wani lokacin sai a ga ra'ayin fahimtar da zai kawo a wannan littafi nasa ta bambanta da fahimtar da ya kawo a wani littafin, kuma duk shi ɗaya ne. Malamai suke cewa malami wanda in yi fahimta yana kanta har abada, to wani lokacin haka alama ne ma na ƙarancin iliminsa, saboda ilimin bai ɗauke shi ya kai shi gaba inda zai gano cewa wata fahimtar tasa ta baya da gyara a kai ba. Yanda a Jalaluddin Suyuti yake faɗa a cikin Kaukabu cewa akwai inda yake an ruwaito fiye da zance ɗaya ga Imami Shafi, ya ce wa dalilin littisa'i ilmihi, wannan hujja ce, dalili ne ga yalwatar iliminsa, wanda zai riƙe ra'ayi ɗaya kullum yana kansa, kullum yana kansa, kullum yana kansa. Inda a ilimi ne, to wani lokacin haka ɗin alama ce ta cewa shi ɗin nan ba gwanan ba ƙwararren malami ba ne. Inda ƙwararren malami ne, da wata ɗan fahimtarsa ta kai shi ga ya bambanta, ya bar waccan fahimtar tasa ta farko, wanda kullum iliminsa gaba kenan yake. To wa'illa idan ko zama ba mufradai ba ne, kamar dukkaninsu suka zama murakkabai, kamar Abdullahi Alfun Naƙati ko Abdullahi Zainul Abidina, ko kuma ya zamo shi sunan murafi ne, laƙabin mufradi, kamar Abdullahi Kurzu Ko kuma ya zamo sunan mufradi ne amma laƙabin murafi, kamar Sa'idu an funnaqati. To a fi lazira a irin nan ba dama ka ce za ka rafa na farkon ga na biyu, dole na biyu kai itba'insa. Shi yasa suka ce ja'ani Abdullahi Zainul Abidina, ra'aitu Abdullahi Zainal Abidina, marartu bi Abdullahi Zainil Abidina, ko ja'ani Abdullahi Kurzun, ra'aitu Abdullahi Kurzan, nazartu ila Abdullahi Kurzin, ko kuma ja'ani Sa'idun Zainul Abidina, ra'aitu Sa'idan Zainul Abidina, marartu bi Sa'idin Zainul Abidina. Wa minhu manqul, shi alami a cikinsa akan samu wanda yake manquli. Me ake kira da alami manquli? Shine wanda asalin kalmar da can an yi amfani ne da ita a wata ma'ana, amma daga baya sai kuma ya zama ana amfani da ita a matsayin suna. Ina misalin wannan? Ka faralin, kamar faralu, ana kiran mutum faralu, amma asalin faralu menene? Masari ne. Gashi a Qur'ani ya zo a matsayin masarin walinnan farala biyadillahi faralan minallahi wa ni'ima. Da nan ya zo ne a matsayin masdari ko shi yasa, amma sai zamo an ciro shi daga masdarin ana ambatan mutum da shi, ana kiran mutum faralu wa asad. Ko kuma wanda da asali suna ne na wani abu, kamar asadu wanda sunan jinsi ne, amma ya dawo ana ambatan mutum da shi, aka samu asadu. Wa zurtijali, akwai kuma alami wanda yake murtajali, shine wanda tun farko tun asali ba a yi amfani da shi ba sai a matsayin alami, ka su'ada, kamar su'adu sunan mace, sunan mace, wa udad ko udadu, ko udadu sunan ƙabila. To duk waɗannan sunayen tun farko ba a yi amfani da su ba sai a suna. Wa jumlatu, akwai a cikin alami wanda yake jumla, kamar shaba ƙarnaha ko baraka naharuhu ko ta'abbada sharra. Shaba ƙarnaha jumla ce cikakkiya, amma aka mai da ita alami. Mace an zama ana kiranta shaba ƙarnaha, inda wani yake cewa kazabtum la'amrullahi la tunkihunaha bani shaba qarnaha tusarru wa tuhulabu, ko kuma ta'abbada sharra. Wa ma bi masjid rukiba, akwai wanda yake murakkabi tarkibi masji, kamar ma'adikar sunan mutum, ko kuma Ba'alabak sunan gari, ko Haramaut shi ma dai sunan gari. To duk wannan alami ne wanda yake murakkabi tarkibi masji, shine an gwama suna biyu aka mai da su suna ɗaya ba tare da cewa an rafa na farkon ga na biyu ba. Za shi alamin da yake murakkabi tarkibi masji, in tamma bigairi waihi, in ya zama ƙarshensa ba waihi ba ne o'ori ba, to sai a masa li'irabi, amma li'irabin na malayan sarifu, irin yadda zai zo nan gaba. Za ka ce hazihi ba'ala bakku, ko ra'aitu ba'ala bakka, ko marartu bi ba'ala bakka, ko haza ma'adi karibu, ra'aitu ma'adi kariba, nazartu ila ma'adi kariba. Shi yasa za a masa li'irabi na malayan sarifu. Amma ya zama ya kare da waihifa, to wannan sai ya zama a gina shi ko yaushe ya zama da kasara, a ce haza Sibawaihi a halin rafa ne, amma aka bashi da kasara saboda mabni ne. Ko ra'aitu Sibawaihi a halin nasba ne, amma aka bashi da kasara. Ko marartu bi Sibawaihi a halin jarra ne, amma aka bashi da kasara ɗaya. Shi yasa wannan kasara ba ta li'irabi bace, ba ta li'irabi bace. Wa sha'a fil alami zul irafa, akan samu murafi a cikin alami, akan samu alamin da yake murafi kamar Abdullahi ka Abdu Shamsin, ko kamar Abdu Shamsin wa Abi Quhafa, ko Abu Quhafata, Abu Quhafa wanda yake alami ne na sunan mahaifin Sayyidina Abubakar, alami ne na sunan mahaifin Sayyidina Abubakar, Allah ƙara yadda gare shi da baki ɗayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wara uli ba'ari alami alam ajnasi wa wara uli ba'ari ajnasi alam, Larabawa sukan ajiye alami ga sashen jinsi.
Jinsi shine abu na gaba ɗaya, kamar rajulun, kaga suna ne na duk mutum namiji.
No.
Rajulun. To ko kamar asadu, asadu suna ne na duk zaki, kowane zaki asadu ne, amma asadu ba ma'arfa ba ne, nikira ne. To amma Larabawa sukan kawo sunan da yake ma'arfa ya tsaya matsayin asadu da yake nikira, shine irin wannan ake kira alami jinsi. Shi yasa ta wannan ɓangaren a iya cewa alami ya kasu gida biyu: akwai alami shahasiyi, akwai kuma alami jinsi. Akwai alami shahasiyi, akwai alami jinsi. To a baya duk maganar da ake akan alami shahasiyi ne, a nan kuma ana za a yi magana ne akan alami jinsi, wanda shi alami jinsi shine sunan da aka ajiye ga surar da hankali ke kawowa ga wani abu wanda yake shi ɗinnan guda ɗaya ne amma daidai yake da sauran 'yan uwansa, yadda za a ji nan gaba. Ka alam la shasi lafzan, shi alami jinsi kamar alami shasi ne dangane da lafazi. Yadda alami shasi yake ma'arfa, to alami jinsi ma ma'arfa ne, wahu amma inda suka bambanta shine wajen umumi. Akwai wasu daga malamai wanda musamman suka yi littattafai akan wannan bambanci tsakanin alami shasi da alami jinsi. Misali, malamin nan na Makka wanda ya yi littattafai akan raddi akan Wahabiyawa, Zaini Dahlan, ya yi risala akan bambanci tsakanin alami shasi da alami jinsi.
No.
Min zaka ummu iriyadin lil aqrabi, yana daga alami jinsi kalmar ummu iriyadin, wanda wannan kaga alami ne murakkabi tarkibi irafi, yadda aka faɗa a baya, wa sha'a fil a'lami zul irafa. To shi ba nan dai zul irafa ne, amma kuma ba alami shahsi bane, alami jinsi ne. Saboda me? Lil aqrabi, shi wannan suna ne ga kunama, alami ne ga kunama, duk kunama ummu iryadin ce. Amma zan kace aqrabu, wanda aqrabu ma yana nufin duk kunama, to aqrabu ni kira ne, amma ummu iryadin shi ma'arifa ne. Wa haka za su'alatu, haka nan su'alatu alami ne lissa'alabi ga dila, duk dila su'alatu ne, amma a gane bambancin sa'alabu wanda shi ma yake nufin dila kowane iri, sa'alabu ni kira ne, su'alatu ko ma'arifa ne.
No.
Wa misluhu barratu lil mabarra, misalin wannan da suka ajiye kalmar barratu ga duk wani aiki na nagarta, duk wani aiki na nagarta ana kiransa barratu, ana kiransa barratu. Kaza fajari, ko duk wani mai aiki na gari. Haka nan fajari alamu, alami ne lil fajara ga ɓanna ko wadda take mai ɓanna, fajari, fajari. To wannan alami ne. Shi yasa alami ta wannan ɓangaren iri biyu ne, akwai shasi, akwai jinsi. To alhamdulillah mun zo ƙarshen babin alamin, wanda shi ma dai kamar irin wannan nusar kaga ya kawo tamarin a ƙarshe, ko ya kawo tamarin ya kam ko tambayoyi, al'asilatu wa tamrinat, wanda ya kawo har tambayoyi guda takwas, ko cewa an rufin alama wasu aqsamahu min haythu al-warqi wal istimal wa masil kulli. Sannan bai tambaya ta biyu, bayyana farqa bainal laqab wal kunya wa man hukm idza shaba al-ismu ma ahlihi ma min haythu taqdim wa ta'khir. Sannan tambaya ta uku, warihil farqa baina alam shasu wa alam jins wasmil jinsi wan nakira wa masil kulli. Tambaya ta huɗu, rufil alam al murtajala wal manqula wa bayyin anwa an naqali ma at-tamthil. Sannan tambaya ta biyar, ma anwa'ul alam al murakkab wa kayfa turibuhu wa kayfa tu'ribu murab masil ma taqul. Sannan da ya ci gaban tambayoyin har zuwa tambaya ta takwas. Yadda aka faɗa dai, wanda yake ya samu dama ya iya amsa tambayoyin nan kuma ya iya kawowa. In Allah da akwai sanda za a duba, akwai shiri ma na cewa a sake fidda littafin wanda zai zamo duk irin waɗannan as'ilatu ɗin a ba da amsoshinsu, irin abin da ake cewa al'ajubatun namuzajiyya, wato amsoshi na misali, yau dan a ga yadda ya dace a amsa ɗin. Allah ya mana taimako, Allah ya taimaki lamuran. An faɗa akwai wani ɗan uwa da ya kawo amsar amsoshin nasa.
Ya a tambayoyin da suka gabata akwai a rufin na kirkar ma'arifa wa sura aka samu ma'arifatin lati masala la hablu malik. To ya kawo amsar wadda ta dace ko wani tambaya ta bi wani ismail jamir wa ayyuhuma yanqasimu ila muttasilin wa munfasilin wa ma haddu kullin minhuma. Yace lirame da aka samu kamar ba haka ya dace a ce ba, arramero yanqasimu qismaini.
Na'am.
Yanqasimu qismaini, damiru mustatir wa damirin bariz. Wal mustatiru yanqasim ila wajib al-istitar wa jaiz al-istitar, wal bariz yanqasimu ila muttasilin wa munfasilin. Ko sannan ya ci gaba da kawo misali. Ma sababu bina al-mumarat, sababu bina al-mumarat wa shabahuha bil huruf al-war'i misl qumna. Amma rama'ir wa bayi uzkur rama'ir al-muttasilata al-muhtassata bil rafi. Yace amma rama'ir al-muttasilatu al-muhtassatu bil rafi fa hamsatu. Nan da gyara ko ai an faɗa nan cewa guda 12 ne ko? Akwai rarrabtu, rarrabna, rarrabta, rarrabti, rarrabtu ma, rarrabtu, rarrabtunna, rarraba, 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 rarrabu, rarrabna. Shi yasa 12 ne. 12 ne. To amma a ciki waɗanda suke muttasilai kuma sun keɓanta musharakatu bayna nasbi wal jar. Wannan wa amma musharakatu bayna nasbi wal jarri fa salasatu: ya ul mutakallim mislu rabbi akramani, wa kaful muhada mislu qawlihi wala sawfa yudika rabbuka fatarda, wa ha'ul ghaib mislu qala talib li ustazihi asta'zinuka lil huruj في من الفصل ko ba fil fasl ba. Ha'ul ga'ib misali dai kamar rarrabahu ko da kuma marrabihi. Rarrabahu ya zo a ha'ul ga'ibin a matsayin na nasba ko, tunda maf'ulun bihi ne. Marrabihi kuwa ko haza daru lahu, lahu hudin ya zo a matsayin lamirin jarra ko. Shi yasa wannan ma dai tambayar ta yi ɗan gyara, amsar ta yi ɗan gyaran kaɗan ne a kai ko. Ma farqu bayna mustatir jawazan wa wujuba wa mata yajibu al-istitar wa mata yajuzu. Shi ma dai nan amsar da ya kawo ta yi daidai a gurguje. اذكر الموارد التي يتعين فيها امتثال الرمير والتي يجوز فيها الاتصال والانفصال. To ya ce الرمائر التي يتعين فيها الامتثال 24. A ba haka ba ne, wannan amsar da gyara a kai. Gurin da dole lamiri ya zo munfasili ya kai guri nawa? A taƙaice kana son ka ga amsa cikakkiya ka duba masalan ya sunan Tadribul Dullabi, Tadribul Dullab, littafin da ake kira Tadribul Dullab, ya kawo misalai. Ko ka duba ka sharhin tafsir, ko ma shi kansa wannan a taurihu wata kamil ɗin ai ya kawo wuraren da yake dole lamiri ya zamo munfasili, ya kawo guraren da yake dole lamiri ya zamo a munfasili, da kuma gurin da yake wajibi ne ya zamo muttasil. Kaga a nan ta'aliki na biyu a shafi na 87: هذا مورع من الموارئ التي يتعين فيها انفصال الرمير، وهو أن يكون عامل الرمير متأخرا عنه لداء كهذا المثال. ومنها يأتي قبل فتر الموارئ التي يتعين فيها انفصال الرمير أن يكون الرمير محصورا أو يكون عامله محذوفا أو يكون عاملا معنويا أو يكون الرمير معمولا لحرف نفي، أو يكون مفصولا عن عامله بمعمول آخر، أو مرفوعا بمصدر مرافع إلى المنصوب، أو يقع الضمير بعد أما.
Na'am.
وهناك موارئ أخرى كثيرة ذكرها صاحب التصريح. يا كاو جنغري بقى Ko takwas. Ya ce ba ma iyakarsu ba kenan. In ka koma ga littafin tasiri na sharhin Taurihu na Ibn Hishami, wato sharhin Alfiya, za ka ga wa'annan guraren. La'alla akwai tasirihun. Wane ne na musa ba kana tasirihun sharhin na Khalid al-Azhari da ya yi akan Taurihu na Ibn Hishami ko? Don ka duba za ka ga ƙarin wasu guraren, ko kuma ka duba Tadribul Dullabin da shi ya kawo shi a jere. Sai za a shi Tadribul Dullabi kamar littafi ne na ɗalibai masu son amsa jarrabawa, yawa masu son su amsa jarrabawa.